Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. A cikin labaran namu za ku ji cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce yana birnin London yana hutawa. Har wa yau za ku ji cewa harin saman rundunar sojin saman Najeriya ya yi sanadiyar mutuwar kwamandojin ƙungiyar ISWAP a jihar Borno. Sannan za ku ji cewa 'yan Rufa'i ya jaddada cewa 'yan bindiga ba su da wani 'yancin rayuwa, amfanin su kawai a shafe su. Idan muka tsallaka ƙetare kuwa za ku ji cewa shugaba Joe Biden na ƙasar Amurka ya ce harin 'yan bindiga ya zama annoba a ƙasar. A ɓangaren labarin wasanni kuwa, Haaland na Borussia Dortmund ya ce za su doke Manchester City a Jamus. To kanin labaran namu kenan, domin samun cikakkunsu daki-daki, sunana Rabiu Abdullahi. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayyana cewa yana ɗan hutawa ne a London, ƙasar Birtaniya. Buhari ya bayyana hakan ne a wasiƙa ta musamman da ya aike ga Sarkin Urdu Abdullahi bin Al-Hussein kan rikicin da masarautarsa ta yi fama da shi kwanakin baya. Mai magana da yawun shugaba Buhari, Malam Garba Shehu, ya bayyana a jawabin da ya saki mai taken Shugaba Buhari ya aike wasiƙa ga Sarkin Urdu Abdullahi yana masa fatan alheri. A cewar Malam Garba Shehu, Buhari ya yi matuƙar damuwa lokacin da ya samu labarin abubuwan da ke faruwa a masarautar ƙasar, amma ya ji daɗin samun labarin cewa komai ya yi daidai yanzu. A ɓangare guda kuwa, uwar gidan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wato Aisha Buhari, ta yi bayani cikin sabon littafinta inda ta bayyana dalilin da ya sa ta zaɓi yin jinya a Najeriya maimakon zuwa birnin London lokacin da ta yi rashin lafiya. A littafin nata mai suna Aisha Buhari ta daban ce, uwar gidan shugaban ƙasan ta bayyana halin da asibitin fadar shugaban ƙasa yake a lokacin. Hajo Sani, wato babbar hadimar shugaban ƙasa kan harkokin mata, ce ta rubuta littafin wanda ya haɗa da tarihin Aisha Buhari. Wani harin sama da kuma amfani da bindigogin atilare, sojojin Najeriya sun kawar da manyan shugabannin ƙungiyar 'yan ta'addan ISWAP da dama a jihar Borno. An kai hare-haren ne ta jiragen sama da ba za a iya tantance su ba bayan mako guda da ɓacewar jirgin NAF Alpha. An tattaro cewa harin da aka kai kan manyan maɓoyar ISWAP guda uku a Kusuma, Sigir Angala da Arijallamari a cikin ƙananan hukumomin Abadan sun kashe shugabannin 'yan ta'addan biyu, wato Amir Abu Rabi da Muhammad Likita. Haka zalika an kashe masu gadinsu da mayakansu da dama, yayin da Abu Rabi ke lura da karɓar haraji a madadin ƙungiyar ta ISWAP a yankin tafkin Chadi. Likita kuwa na cikin kwamandojin da ke kula da hare-hare kan sojoji. An kai samamen ne a ƙarƙashin rundunar sojin sama na Operation Lafiya Dole tare da haɗin gwiwar sassan aiki na Atilare na uku na rundunar haɗin gwiwar ƙasashen yankin tafkin Chadi. Wani jami'in leƙen asirin soja ya faɗa wa wata jaridar yanar gizo cewa Husuma cibiya ce ta shugabannin ƙungiyar ta ISWAP, yayin da Sigir da Arijallamari ke a matsayin sansanin horar da 'yan ta'adda. A halin da ake ciki, sojojin Najeriya tare da tallafin jami'an sa kai na Civilian JTF sun yi wa 'yan ta'adda kwanton ɓauna a kan hanyar Gubio zuwa Magumeri. Sojojin sun kafa tarko ne a ƙauyen Kareram lokacin da suka samu bayanin sirri na 'yan ta'addan da ke tuka babura da ke tafe daga ƙauyen Malam Yaumari don kai hari, yayin da aka kashe wasu daga cikin 'yan ta'addan, wasu kuwa sun tsere da munanan raunuka. Kayayyakin da aka kwato daga hannun 'yan ta'addan sun hada da manyan makamai da babura da sauransu.
Gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufai ya ce 'yan bindiga da ke addabar Najeriya sun rasa 'yancinsu na rayuwa a ƙarƙashin tsarin mulki, kuma dole ne a shafe su a doron ƙasa, kamar yadda jaridar The Guardian ta rawaito. El Rufai ya bayyana haka ne a yayin wani taron masu ruwa da tsaki kan tsaro na ƙasa wanda ma'aikatar yada labarai da al'adu ta shirya a Kaduna mai taken kawo mafita don ingantawa da haɗin kan ƙasa a Najeriya. Ya ce dole ne jami'an tsaronmu su haɗa kai don yaƙi da 'yan bindiga da 'yan ta'adda da kuma dawo da dazuka domin baiwa 'yan ƙasa masu bin doka da oda damar yin halattaccen noma da kiwo. Malam El Rufa'i ya bayyana cewa babu wanda ke da wani mukami da zai musanta buƙatar ci gaba kan yaƙi da masu aikata laifuka, sannan ya ƙara da cewa ƙara ƙaimin tsaro shine zai gurgunta masu aikata laifuka tare da kwantar da hankalin talakawa. Daga ƙarshe ya ce dole ne gwamnati ta gano tare da yin maganin masu tada hankalin 'yan ƙasa Najeriya. A ranar Alhamis ne shahararren malamin addinin Musulunci Sheikh Muhammad Nuru Khalid ya yi ikirarin cewar waɗansu daga cikin masu faɗa aji, wanda ya haɗa da 'yan siyasa da malaman addini, su ne asalin masu ɗaukar nauyin rashin tsaro a wasu sassa na ƙasar nan. Ya yi wannan bayani ne a birnin tarayya Abuja a yayin ƙaddamar da wani littafi da aka wallafa, kamar yadda jaridar Vanguard ta rawaito. Khalid ya yi ikirarin cewa 'yan ta'adda wanda da yawansu matasa ne suna aikata ta'addanci ga al'umma sakamakon mu'amalarsu da sanannun malamai da 'yan siyasa waɗanda suke son ƙasar ta ƙone kurmus. Don haka ya yi kira ga gwamnati da ta yi gaggawar magance matsalolin ilimi da rashin aikin yi, don a cewarsa su ne silar rashin tsaron. Dr. Khalid ya yi kira ga gwamnati da kada ta yi wa 'yan ta'adda wata rangwame, sai dai idan akwai matsanancin bukatan hakan. Hukumar Joint Admissions and Matriculation Board, JAMB a taƙaice, wato hukumar da ke shirya jarabawar shiga makarantun gaba da sakandare, ta dakatar da gudanar da jarabawar ta UTME. Jaridar Daily Trust ta fitar da rahoto cewa an fasa gudanar da wannan jarabawa kamar yadda aka tsara za a soma a ranar Alhamis, wato 8 ga watan Afrilun shekara ta 2021. Shugaban harkar watsa labarai da shirye-shirye na hukumar ta JAMB na ƙasa, wato Dr. Fabian Benjamin, ya fitar da jawabi inda ya bayyana wannan a ranar Alhamis ɗin nan. Dr. Fabian Benjamin ya ce an dakatar da zana jarabawar ne domin a karkare 'yan gyare-gyare da ake yi game da sha'anin lambobin sirrin da ake amfani da su, kamar yadda Dr. Benjamin Fabian ya bayyana, da zarar an kammala wannan za a fara rubuta jarabawar. Hukumar ta JAMB ta yi kira ga ɗalibai da su yi haƙuri, tana mai cewa komai zai kankama, daga nan za a fito da sanarwa domin masu zana jarabawar su fara yin rajista. Kwanakin baya dai aka ji cewa hukumar JAMB mai shirya jarabawar neman gurbi a manyan makarantun gaba da sakandare, wato JAMB, ta fito da sabon tsari. JAMB ta yi kira ga 'yan Najeriya da suka zana jarabawar a shekarar bara da su duba sakamakon jarabawarsu ta hanyar amfani da layukan wayoyin salulansu. Wasu da ake zargin 'yan bindiga ne sun kashe hafsan soja ɗaya da dakarun sojoji 10 a jihar Benue a yayin da suka fita aiki, kamar yadda rundunar sojin Najeriya ta sanar. Kakakin rundunar sojin, wato Janar Muhammad Yarima, a saƙon da ya fitar a daren ranar Alhamis a shafin rundunar na Twitter, ya ce da farko an ce sojojin sun ɓace, amma daga bisani an gano gawarwakinsu a ƙaramar hukumar Konshisha na jihar ta Benue. Sanarwar ta ƙara da cewa an kwashe gawarwakin nan take, sannan ana ci gaba da bincike da nufin gano waɗanda suka aikata wannan mummunan lamarin tare da hukunta su. Yarima ya ce babban hafsan sojojin ƙasa ya umarci kwamandojin da ke aiki su tabbatar an gano waɗanda suka aikata wannan laifin domin su ɗanɗana kuɗarsu. Rundunar sojin har wa yau ta yi kira ga mutane su taimaka mata da bayanai masu amfani da za su taimaka a kama waɗanda suka kai wannan harin. A baya an ji cewa 'yan bindiga sun ƙwace makamai Masu yawa da zunzurutun kuɗi naira miliyan 28 daga hannun wata ayarin motocin sojoji da suka afkawa a jihar Benue, kamar yadda jaridar Vanguard ta rawaito. Sojojin sun fito ne daga ƙaramar hukumar Katsina Ala, suna hanyar su ta zuwa ƙaramar hukumar Oju mai nisan kilomita 171 daga Katsina Ala, yayin da 'yan bindigan suka tare su a Kwan Shisha a ranar Talata, kamar yadda wata majiya ta shaidawa jaridar The Gazette. To sai kuma labarin ƙetare. Shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya bayyana matsalar hare-haren 'yan bindiga daɗi masu buɗewa jama'a wuta a matsayin annoba, yana mai cewa ya zama dole a kawo ƙarshen hakan. Mr. Biden ya sha wannan alwashi ne yayin wani taro a fadar White House domin bayyana shirinsa na kawo ƙarshen matsalar 'yan bindiga daɗi a Amurka. Matsalar hare-haren 'yan bindiga daɗi da ke ƙaruwa a ƙasar nan annoba ce, na sake faɗi. Matsalar 'yan bindiga daɗi a ƙasar nan ta zama annoba kuma abin kunya ne a kan ƙasar a idon duniya, in ji shugaba Biden. Shugaban ya ba da misalin harin baya-bayan nan wanda ya faru a jihar South Carolina, inda wani ɗan bindiga daɗi ya kashe wani likita da matarsa da jikokinsa biyu da hadimansa na gida. Jim kaɗan da jawabin shugaban, rahotanni sun ce an ƙara samun wani sabon harin bindiga da ya salwantar da rayuwar mutum guda a jihar Texas, yayin da mutane biyar suka jikkata. Tuni aka kama maharin mai suna Larry Bolin, ɗan shekaru 27, kuma an tuhume shi da laifin kisan kai, kamar yadda rundunar 'yan sandan garin Bryan da ke gabashin Texas ta sanar. Alƙaluman sun nuna cewa kusan mutane 40,000 ke mutuwa a kowace shekara a ƙasar Amurka sakamakon harbin 'yan bindiga daɗin, adadin da ya ninka na masu kashe kansu da kansu a ƙasar. Sai kuma labarin wasanni. Ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund Erling Braut Haaland ya bayyana cewa suna da ƙarfin da za su doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a wasan da za su fafata a sati mai zuwa. Tauraron ɗan wasan Borussia Dortmund Erling Braut Haaland na ci gaba da haskawa yayin da farin jininsa ke ci gaba da karaɗe duniyar ƙwallo, ba kaɗai ga 'yan kallo ba har tsakanin 'yan wasa da kuma alƙalan wasa. Sai dai matakin alƙalin wasa Ovidiu Hategan na neman Braut Haaland ya yi masa sa hannu ya janyo cece-kuce da ya kai ga tafka muhawara a kai, wanda kociyan Manchester City Pep Guardiola ya bayyana cewa alƙalin wasan ya yi daidai kuma yana da damar yin hakan. Bayan kammala wasan na ranar Talata da yammaci wanda Dortmund ta sha kaye da ƙwallaye 2-1, an ga yadda Hategan ya nufi Haaland tare da miƙa masa katina biyu don ya yi masa sa hannunsa, wanda ke nuna shi magoyin bayansa ne. Tuni dai Hategan ya fara fuskantar caccaka daga masu sharhi akan harkar wasannin ƙwallon ƙafa, inda Owen Hargreaves, tsohon ɗan wasan Manchester City, ke ganin bai kamata alƙalin wasan ya yi hakan a gaban sauran 'yan wasa ba. To da labarin wasanni kuma muka kawo ƙarshen labaran da muka tattara muku a wannan lokaci. A madadin kowa da kowa, musamman Suleiman Hassan wanda ya tace, ni Rabiu Abdullahi da na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa tare da tashar haɗin kan al'umma, wato Unity TV, murya cikin nazari, tare da fatan za a yi ƙarshen mako lafiya. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.